Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jingina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A to yanzu bari mu tafi kai tsaye zuwa ga tambaya dangane da shirye-shirye wato wanda shi Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wato yake yi. Wato domin ya marabci watan Ramadan, me yake shiryawa ne domin marabtan wato watan Ramadan? To akwai wani hadisi a Sahihul Bukhari, bugu na uku a littafin kuma azumi, hadisi na 1969, matar Annabi Aisha tsira da aminci Allah ya mata rahama, an ruwaito tana cewa shi Annabi bai taɓa azumtan wata wata gaba ɗayanta har ƙarshe ba sai dai wato watan Ramadan. Kuma ta ce ba a samu wani wata da yake yawanta yin azumi kamar wato watan Sha'aban ba. To kaga daga wannan hadisin zamu gane Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a yunkurin shirin da yake na marabtan watan Ramadan. To kaga kenan anan zamu fahimta cikin shirin da yake yi yakan yawaita yin azumi a watan da take kafin Ramadan, wato a watan Sha'aban. To kaga hakan ma shiri ne da yake yi na taron watan wato Ramadan. Haka kuma in ka sake karantawa a Sahihul Hadis wato a Tirmidhi a shafi na 50, hadisi na 4351, hadisin ya ce Dalhat tsira da amincin Allah a gare shi ya ce a bayanin da mahaifinsa ya masa, wato kenan ya ji daga wato kakansa kenan, ya ce a duk lokacin da Annabi ya ga wato sabuwan wata, zaka ga yana addu'a ma Allah subhanahu wata'ala, yana cewa ya Ubangiji ka albarkace mu a wannan watan, kuma yakan kira sunan wannan watan, yakan kuma ce ya Ubangiji ka albarkace mu sannan ka tsare imaninmu a wannan watan. To wa'innan hanyoyi ne wanda Annabi yake yawaita addu'a ma Allah subhanahu wata'ala a duk lokacin da ya ga sabon wata, ba wai kawai ya keɓance hakan wato watan wato Ramadan bane. To kaga kenan yakan yi addu'o'i duk lokacin da ya ga wato sabon wata. To sannan kuma wata hanya ta musamman da yake bi domin marabtan watan Ramadan shine zaka ga yana ta faɗa wa mutanensa cewa wannan wata fa mai albarka tana nan tana zuwa wato ma al'ummarsa. To haka kuma a hadisi na Musnad Ahmad an yi bayani wato a bugu na biyu shafi na 230, hadisi na 7148, inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa mutanensa, yakan ce ya ku mutane, wannan wata ce mai albarka da take gabato mu, kuma ku sani Allah subhanahu wata'ala ya hukunta wato ku dinga yin azumi a wannan wato wata da take wato zuwa. Kuma yakan ce musu ƙofofi wato na sama za a buɗe su wato a wannan watan, sannan kuma ƙofofin jahannama za a rufe su, shiɗanu kuma za a ɗaure su. Kuma yakan ce musu a wannan watan akwai wani dare wanda wannan daren sama yake da watanni 1000. Yakan ce musu duk wanda kuma bai dage ya samu rahaman Allah a cikin wannan watan ba, to lalle mutum ne wato wanda ya kasance ya yi babban asara. To kaga wannan wasu hanyoyi ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake wato marabtan Ramadan ta hanyar faɗa wa mabiyansa rahamomin da suke cikin wato wannan watan. A to masha Allah, a to sai tambaya ta gaba wanda aka yi zuwa gare ka, aka ce me ya kamata a ce za mu dinga yi idan Ramadan wato ya shigo? To domin sauraron amsa na gaba, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.